Zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Tattalin arziki na kwanciya hankali, na zaman lahiya, na wadata, na warwara, na masu rayuwa kan tudu ya lalace. Masu cin abinci ta ruwa, kamun kifi, shinkafa da sauransu shi ma ya lalace. Wannan shine da sauran ma'adinai na ruwa, crude oil, tagulla, lu'ulu'u, hakaza. Wannan shine ma'anan shi. Sai fasad na biyu shine yawo da annamimanci da gulma da ƙananan maganganu don ɓatawa tsakanin jama'a. Abinda Allah yake nufi da fasadi nan da ake cewa munafukai la tufsidu fil ard, ba yana nufin giya ba, ba ana nufin su bar shan giya ko su daina biɗan mata, ba shi ake nufi ba abadan. La tufsidu fil ard, kada ku yi ɓanna cikin ƙasa ta hanyar kai saƙon musulmi ga Yahudu, da kai ɓannan annabi ga Yahudawa, da aibata annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cikin ma'anan ifsad fil ard. Qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun. Menene suke nufi da islam? Suna nufin ai zuwan da muka yi wurin Yahudawa ba muna zuwa don mu kai ɓannan musulmi ba ne, a'a, muna zuwa wurin su ne don mu dan sassauta gaba tsakaninmu da su. Shi suka nufi da islam. In mun ka tai wurin su, mu musulmai ne, sun ka gane mu muna zuwa wurin su, ai kaga suna dan sassautawa ko don saboda mu. Wannan shine abin da yake na suke nufi da islah suke yi. Amma islah ne na gaskiya? Ba islah ba ne na gaskiya, munafunci ne suke yi. Wannan shine abin da a makasudin kalmomin nan guda biyu a cikin wannan aya. Kuna iya dibin Fathul Qadir Imam Shaukani da kuma abin nan Qurtubi, zai fito muku da wa'anga abubuwa da ya kamata masu fassarar Qur'ani su riƙa lura da su. Rubama za ka je ka wuce wuri baka fitar da menene makasud, menene manufa ba. Na'am.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Shine Allah ya ce ala, musulmi ku saurara, ga wata babban magana, innahum, haƙiƙa su Abdullahi bin Ubay da ƴan uwa ne ila yawmil qiyama, humul mufsidun, su ne an mabannatan gaskiya. Amma wa ma yash'urun walakin la yash'urun, sai dai su ba su san banna suke yi ba, ganin suke a wannan abin da suke kai kawo a taina a taina. Barin gaya muku, hatta nifaqul amali, lalura ta sa za ka yi musharika da waɗanda suke ƙarƙashin wasu ƙungiyoyin addini, ka faɗi alheri. Wannan shi ba nifaƙu ne itiƙadi ba, nifaqul amali ne. Ka ta yi ka je wurin wa'ancan 'yan izala, to Allah in ka ta faɗi alheri akan wa'anda ka baro. In ka zo wurin wa'anga kuma, ai jiya na je wurin wa'anta nan ashe kaza kaza, a'a, to Allah kan ka faɗi sharri kuma ka faɗi alkhairi. Shi ma nifaq ne yana iya shiga wurin, amma nifaqul amali ba nifaqul itiqadi ba. Don Allah haka in ka tai wurin yan dariƙa, lalura da ta kai ka kai lalura ka ka dawo wanka. Kada ka ce yan izala suna ce muku mushrikai, ni ban ga shirka da kuka yi ba, munafunci ya shiga. Kai dai lalura da ta kai ka ka dawo, ko kuma ka gaya musu gaskiya fakat, ga dalili, ga aya, ga hadis, ga abin da shari'a ta ce. Haka nan ka zo wurin wanga mutum, wane e, ashe haka zaman ka tsakaninka da wane, ai wallahi da zu bai raga maka maso ka tsintsiya ba. To me kai? Annamimanci na kai, ɓannata kai, nifaka ne shi ma. Gaya mishi alkhairi, saboda me? Saboda hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Haka shari'a ta ce, in za ka magana da wani, ka faɗi alkhairin wani ko kai shiru. Ba dai dole sai ka yi magana wani ba, ai ba dole ba ne ko ba dole ba ne, kai shiru abinka.